Don haka kaga ashe in ka je neman auren sai ka bayyana musu kai mai tsaurin ra'ayi ne. In an zo sa ɗaurin aure ran Asabar, a babanta ma'aikacin gwamnati ne, a ce to mu ba a ɗaura mana aure ran Asabar. Ce to mu kuma ran Asabar za mu sa ka ce to na haƙura. Yau ga 'yan matan nan birjik, ga su nan birjik, duk irin wanda kake so suna nan da yawa, dukka suna nan da yawa. Manzo Allah ya faɗa kuma ta faru. Sun fi mu yawa yanzu, in thousands and millions, sun fi mu yawa yanzu. Har tallan su ake a intanet, zawaji.com, sai wadda ka zaba. Na fata an gane. Idan kun gane wannan jama'a, saka rana irin ranar Kiristoci a ɗaurin aure kwaikwayon Kiristoci da Yahudu ne. Ina kuma a ce za a ɗaura aure, ga liman, ga mai karɓa aure, ita kuma sai ta sawo zulumbuwar riga, white gown irin ta Kiristoci, ta zo ta zauna a wurin, shi ma ya zo ya zauna a wurin, a ɗaura musu aure suna zaune. Sannan sai kama bakinta sai kissing ɗinta a gaban liman. Allah wadaran waɗannan angwaye! A gaban liman ya kissing ɗinta. Wannan bunsuru ne, bai da kunya. Jama'a, mu ji wannan da kyau. Sannan wai a zo a yanka kek. Yanka kek ɗabi'a arna ce jama'a. Wedding cake ne ko kuwa birthday cake ne, wannan ɗabi'a ce, ɗabi'ar jahiliyatul ula. Ku kiyaye waɗannan abubuwa jama'a. Mother's night, daddy's night, luncheon's night, duk waɗannan ɗabi'a ce ta jahiliyatul ula. A ce wai tunda za ka aure ta, yar boko ce, ma'aikaciyar gwamnati ce, kanta ya waye, wai za a zo za a yi wani wai mother's night, za a je a tara tsofaffin iyayenta, za su haɗu wani dare za su yi rawa, wai mother's night. Jama'a, babu mother's night a musulunci. It is only jahiliyas night. Sannan wai za a ce wai daddy's night, wai za a je a tattaro ubanta da uban da kannan uban da abokan za su tattaru. Wannan ya tashi ya ɗauki lasifika ya magana, wannan ya tashi ya ɗauki lasifika, a ɗan shati kuma a ɗan sha kaza, a ɗan yi rawa haka. Kun zama Kiristoci. Wannan jahiliya ce, ku batta. A 'yan mata za su je su taru a hotel, za a je a yi luncheon. Wallahi wannan duk ɗabi'a ce ta jahiliya. Kaga aure kana so ya a sa sadaki a ɗaura aure. Ana ɗaura aure su kawo maka mataka ko ka zo ka ɗauki a bakka. Shine musulunci. Amma a'a, za a tafi kai amarya, za a tafi kai amarya, eh, da haka za a zo da motoci guda 10, za a ɗibi amarya, za a ɗibi ƙawayen amarya. Wannan ɗabi'ar jahiliya, jahiliyatul ula. Abinda sunna ta nuna, ko ka zo ka ɗauki mataka, ko babanta ya kawo maka ita, ko kuma a samu wasu dattawa su zo, mata guda biyu su kawo maka ita. Amma ce a je a ɗibo mata 70 su taho, don haka Malam Musa Sahabi ba ni aran mota, Malam Sani ba ni aran mota, Malam Wani ba ni aran mota, motoci 30 za a ɗibi amarya. Wannan ɗabi'a ce jahiliya jama'a. Mu kuma mun fi ƙarfin mai kwaikwayon jahiliya, musulunci muke yi. Waɗannan ɗabi'un jama'a, don ku gane idda jahiliya ta shishigi mutane, kuma sai an yi taka tsantsan. Jama'a, a talabijin ake nuna 'yan matan musulmi, 'yan matan musulmi an ɗaura mata aure ta sa wedding gown, riga fara zulumbuwa ta Kiristoci, ta arna, 'yan mishan, 'yar musulmi. Kuma limamin musulmi wai ya zo gurin, wai sai a ce wai larura ce, a wai mun je za mu ɗan yi musu nasiha sa gyara. Ka zama munafiki, ƙarya ne. Ka tashi ka bar gurin. Al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba da isnadi sahihi ya rawaito cikin Kitabul Musannaf, Abdullahi dan Umar zai aure, zai wa dan shi aure, aka kira manyan dattawa su Abu.